Wannan al'amarin har ya zo gare mu, tun ana yin shi a ƙananan wurare har ya zama yana tumbatsa yana tumbatsa, wanda al'amarin ya zama a yanzu idan kwanaki 10 Muharram suka shigo a wannan nahiya ɗin, ta ko'ina mutum zai ga alami da yake alamta al'amarin Abu Abdullahi Hussein. To mu a gare mu matasa da muka zo bayan iyayenmu sun yi wannan aiki mai girma na raya wannan al'amari da har ya zama cewa mu mun zo mun same shi, abubuwa da yawa na wahalhalu na assasa wannan al'amari ya wuce. Karanta na Abu Abdullahi Hussein, kamar yadda a cikin wannan maudu'i aka sanya cewa yadda za a yi kwaikwayo da sadaukarwa na Maulana Abul Fadl Abbas. A cikin gabatarwar da ya kamata mu fahimci wani abu kuma, shi al'amarin Ashura ya riga ya girmama, ya zama azimu sha'an, al'amari ne mai matuƙan girma wanda ya rayar da al'ummomi da dama, ya zama makar faruwan Ashura ɗin har zuwa yanzu. Wannan cikin musulmai ne da waɗanda ba musulmi ba. Saura Husaini fahimta makaranta na Imam Husaini makaranta ne na tarbiyya. Tarbiyya a ma'aunin tarbiyyar ruhi, tarbiyya a ma'aunin tarbiyyar tunani, fikira kenan. Sannan kuma makaranta ne da yake tarbiyyar salon yadda ba a cikin rayuwar matasantaka shine samun tarbiyya da mutum zai gina identity shi waye, wanda dukkanin rayuwar matasantaka tun daga farkonta har zuwa muddan da mutum zai zama yana iya samar da wani tasiri a cikin al'umman da yake. To tarbiyya shine muhimmin al'amari a rayuwar nashi. Wannan tarbiyyar ya danganta da wanda muke samu a makarantu ne, da a cikin gidajenmu ne, da kuma society da muke a tsakanin abokai da unguwa da gari da ma ƙasa gaba ɗaya. To fahimtar al'amarin Abu Abdullahi Hussein a matsayin makaranta ta wannan rayuwa ɗin gaba ɗaya, darussan da ake son a koya dangane da rayuwar Maulana Abul Fadl Abbas ibn Amir al-Mu'minin alaihi salam. Amma kafin na je ga tafiya a wannan marhalan, zan yi kuma gabatarwa na biyu, wanda kuma buɗaɗɗen al'amari ne da malamai suka sha yin bayanai a kansa, kuma wani abu da ke samun ɗan adam a cikin tarihinsa ko kuma a cikin abubuwan da ya riƙa masu muhimmanci na bayanan da ya riƙa a matsayin shirya a gare shi. Ina son kawo definition ɗin a buɗe, duk da ni ba malami ba ne, ba zan iya saka abin yadda zai fita ba. Ya zama tsawon lokaci idan an samar da wani magana ko kuma wani rubutu da a cikinsa akwai wata shirya ta wata al'umma, to akan samu canje-canje ko kuma wani sauyi wanda yake canja ma'anan wannan content ɗin, magana ɗin a hakikaninsa. Wannan sauyin yana iya samuwa a canjawan kalmomi, a baddala kalmomi, ta yadda idan da akwai wata magana ta ce ga magana yadda take tiriyan-tiriyan, sai wasu a tsatsarmo da wasu kalmomi sai su rikita ma'ana na abu na asali. Sai a sanya magana ba a mahallinta ba, ko kuma a ɗauke ta a yi mata wani kwaskwarima, ga ta dai a yadda take, amma a mahallin da aka ajiye ta ta canja daga ma'anan yadda aka furta ta na asali, ko kuma ta samar da wani canji na ma'ana saɓanin yadda take a asali.
Wannan shine ɗan takaitaccen bayani a ma'ana na tahrif. Sau da yawa za a iya samun wani muhallin da maganar haka take, to amma yadda aka kawo ta ya canja gaba ɗaya. To a muhallin da ya zama cewa akwai al'amari na tahrif a haƙiƙanin waƙa ko waƙiya na abu, to ma'ana da kuma darasin da ake son a cire zai wahalan fita. Bal a sau da yawan lokaci abin da ake muhimmancinsa, muhimmancin fahimtarsa da kuma kiyaye shigar tahrifi a cikin al'amarin Ashura. Ya kawo misalin littafin wani Hajj Mirza Hussein Nuri, Lu'lu al-Murjan, wanda ya rubuta shi. Takaitaccen littafi ne ga masu hawa manabir, mimbarori na Ashura, inda ya yi bayanin tahrif a ɓangarori da dama da shirya maganganu da waƙe akan wannan al'amari. To abinda na so na ajiye akan wannan gabatarwa ɗin shine muna da buƙatan fahimta haƙiƙanin sahihin tarihin Ashura, abubuwan da suka faru kafin Ashura, tun kafin fitowar Abu Abdullahi Hussein daga Madina, tahowar shi Makka, daga Makka zangunan da ya dinga zango-zango da Abu Abdullahi Hussein ya dinga kasancewa har zuwa kasancewar shi a Karbala. Haƙiƙanin me ya faru a Karbala, sannan menene ya faru da ahalin manzon Allah daga Karbala zuwa Dimash, zuwa dawowansu Karbala, zuwa isowansu Madina. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Wannan sai taharifi ya dinga shigowa, ruwayoyi da dama suka dinga cakuduwa, wasu ma aka dinga ƙirƙira, saboda su masu raya wannan mumbarorin suna burin sanya kuka. To a nan sai ya zama cewa an shigar da abubuwa da yawa waɗanda suka saukar da ma'ana ta Ashura ɗin, sannan kuma suka canja hanyoyin da zai yi mu zaƙulo darussa daga rayuwan waɗannan gwaraza ɗin da kuma gwagwarmayan da aka yi zuwa waƙi'an Ashura. Wanda hatta Maulaya Abul Fadl Abbas ibn Amir al-Mu'minin alaihi salam akwai ƙirƙirarrun ruwayoyi wanda suka ta al'amarin wilayan shi ga jagoran shi, al'amarin sadaukarwar shi da kuma nau'i na jarumtar shi. To a kowane yanayi idan ana tunawa da waɗannan bayan Allah, kamar yadda na yi gabatarwar cewa wannan makaranta cike take da azuzuwa na tarbiyya. Don haka ala basiratan suka fi Abu Abdullahi Hussein Karbala. Suna da wilaya amma ala basiratan, tunaninsu ba su shiga ruɗu ba, ba su samu tasirantuwa da wata shubha ba. Suna biye da Abu Abdullahi ala basiratan. To wannan yana da matuƙar muhimmanci idan za mu yi koyi a cikin sa'ayi na Abul Fadl Abbas ibn Amir al-Mu'minin. Wannan kuma shi zai ciro mana abu, domin idan ba mu yi aiki wajen ciro waɗannan ba da kuma yin aiki wajen fahimtar wannan, zai zama cewa mun ci gaba da kallon Abul Fadl Abbas wata tuta da take nesa da mu, wadda sai dai mu kalla mu yi yanzu mu kuma yi fata na kusantar, amma a aikace ba za mu iya kalla Abul Fadl a cikinmu, a tare da mu, sannan kuma wani jagora wanda za mu yi koyi akan kuduwa ɗin shi ba, ma'ana za mu tafi akan matafiyan shi, akan tafarki ɗin shi. Ya samu tarbiyyar shi daga shugabansa kuma mahaifin shi, amma a yadda ya karantar da mu za mu iya fahimtar ba baya sanya kalmar mahaifi a cikin biyayyan shi ga shugaban shi, kamar yadda Maula Abul Fadl Abbas baya jingina yan uwantaka a tare da shugabansa Maula Abul Fadl Abbas.
Domin fahimtar shi mai faɗi ce akan al'amarin wilaya, sai ya zama cewa wilaya ita ce alaƙa ɗin, ba kuma wata alaƙa ta dangantaka ta jini ba. To, a shahidul Qaid Sayyid Ahmad ya karantar da mu cewa dukkan abin da za mu yi kwaikwayo da shi ya zama kwaikwayo ne na ilimi, sannan kuma dukkan
Da sunan Abul Fadl. Amma wannan shekaru 5 ɗin sun samar da tasiri mai faɗi a tare da matasa, sannan ya samar da sauyi mai faɗi a tunaninsu, ya kuma samar da sauyi a tarbiyya da mahangar da su waɗannan matasa suke kallon al'amarin wannan harka ɗin, wadda ita asasinta da matafiyar.
Tafiya akan fikira da yake sanya tunani ya zama yana da tunani akan mutum yana abin da na son kawo afuwan shine za mu yi aiki wajen tarbiyyar ɗabi'u da dama a tattare da mu wanda za su.